Babu kokwanto, dukkan abin da Allah ke so nan gun ya samu daidaito. Birnin cikar dukan tasiri, girman ilahu nan ya fito.
Ƙarshen cikar kamalar
zati ba sai kawai makwanci ba. Ban taɓa ganin garin da yake kamshi sai kace turare ba. Ban taɓa ganin garin da yake haske sai kace na rana ba. Ban taɓa ganin garin da yake sheki, ban tuno kwatance ba. Sai dai garin masoyin Allah, ban fara furta komai ba. Nan ne garin masoyin nan mai jin tausayin dukan bayi. Nan ne garin masoyin nan mai yin lamuni ilahi. Nan ne garin masoyin nan mai shafe tsiya ya ɗau nauyi. Wannan da ko a ranar mahshar ba mai kula mu ba shi ba. Shi ne yake wa kowa gata, khairul anami maulana. Mai agaji da daidaitawa kafin sufa ta ɗau suna. Sirrin akwai da samun dace, nurul yaƙini gatana. Tun kan uwa ta ɗauki cikin ɗaya ba shi bai rage mai ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan farin masoyi shine mai yi wa ƙaunar rashi, mai tsara ayyuka ga halitta, mai maganin abin haushi. Kai ɗan uwa, takaita bayanin, ba mai gidanmu bayan shi. Wallahi duk abin da ka samu shi ne ya baka, ba su ba. Ƙarshen madaukakin birni, komai isarsa duk darajarsa ba zai kai Madina komai ba. Allah ya bashi shi ko ya bamu, in ya kira shi sai ya kira mu, in ya faɗe shi sai ya faɗe mu, in ya ɗaga shi sai ya ɗago mu, in ya kula shi sai ya kulo mu. Allah ya kai shi take ya kai mu, Allah ya ja shi shi kwa ya ja mu, in ya riƙe shi sai ya riko mu, yayi marta goma shi ya kira mu, ranar alastu ya fanshe mu, nan duniya ya jajjawo mu, burin salamuninsa ya bamu, mai jinkiri ya je ya jira mu, ya ɗauke kai ga sabawar mu, ya wanke mu tas ya rarrashe mu, ya san dukan irin manufar mu, duk al'alar mu ya ɗauke mu, duk damuwar mu ya karɓe mu, ya nannaɗe tsiya daga kanmu, ya buɗe arziki a cikin mu, kafin mu zo gurin ya kai mu, in mun gaza ya ɗaɗɗauke mu, ran mutuwa ya zo bisa kanmu, shi zai hana a fuffuzge mu, shiga kabarin mu har ya riga mu, nan zai hana a matume mu, mu je lahira mu gan shi gaban mu, shi zai tsaya ya ja ragamar mu, komai muka yi a gafarce mu, ba bincike idan ya riko mu, wannan ake kira da imamu mai armashi uban kasaita, nan ne gidansa ba can ba. Ƙarshen madaukakin birni, komai isarsa duk darajarsa ba zai kai Madina komai ba. Duk inda yake nan Allah yake, ba zan suturta komai ba. Ayar tana cikin Ƙur'ani, ba ni na bata suna ba. Laifin da zan guda ɗaya ne tafi in ban faɗi da ƙarfi ba. Sababin nuzuli zai fanshe ni, gun malamai mu je duba. Sai na faɗe shi ko ba hujja, girman sa ne gabana ne. In ba gida ina kaga ƙofa, ba na zama a ƙauna ne. Tsarin Madina ya burge ni da kyau, nan ake kira birni. Wallahi ko ina ƙauye ne dan bai rabin rabin nan ba. Birnin Madina ya bambanta da duk inda bai zamo shi ba. Nan ne kaɗai akwai aljanna fili ba a buya ba. Ba ni na ce ba, in ji ma'aiki, na ganta ba kwatance ba. Na ma shige ta har nai sallah, ba zan tuno iyaka ba. Ƙarshen madaukakin birni, komai isarsa duk darajarsa ba zai kai Madina komai ba. Birnin Madina ya wuce Makka, wane Kudus gurin tsarki. Ba a batun isar al'arshi in an ka zo ga shabbaki. Kololuwar matakin ƙarshe ɗakin Humaira ne sarki. Ga shugaban gurare karkaf, ba zan cire guda ɗai ba.
Tata duk wanda ya yi wa Allah bauta to nan gurin ya ɓoye ta. Wallahi za a tashi kiyama, nan za a fara taso ta. Dan dole sai gwanin ya tashi sannan a tashi ba wai ba. Gagara misali manzan Allah mai dausayin kamaloli. Ko ka biɗa gurin Allah daga nan za a baka mai hali. Ga kasimun kasimul khairi ƙofar ta gomashin fili. Ainul yaƙini kenan malam, ba a ce ka kama kowa ba. Birnin Madina ya sha aiki ya tsaru ba kalilan ba. Nan ne ake faɗin wai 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 ba sai da kama baki ba. Kai wani abun kamar a kiyama kyawunsa ba a hoto ba. Duk arzikin ma'aikin Allah ne ba a haɗa da komai ba. Ƙarshen madaukakin birni komai isarsa duk darajarsa ba zai kai Madina komai ba. Gwara muka bare a ji ciwo hanyar Madina laf laf laf. Very clean da shining city, komai ka gan shi tsaf tsaf tsaf. Malam Madina all in wonder, sannan ana ta gaf gaf gaf. Da an ganka an ga bakon annabi ba za ka koka komai ba. Eh, sannan Madina ba a yunwa balle kishi abin haushi. Burjik abinci nau'i nau'i, wane mutum ya irgo shi. Komai kala kala ai taimaka kan zuciya ta nemo shi. Sai an kure ka duka haɗamar nan za ka bar shi sai duba. Eh, mutanen Madina masu karamcin ƙarshe akwai halin girma. Si maka su baka si ma ƙari komai yawan abin nema. Kafin ka ce aban an baka an tambaye ka saura ma. Mai ya rage kake da buƙata ai maka ka kama na tuba. Eh, nan ne kaɗai ake kura bako duk al'adarsa ko nauyi. Ga tausayi da sassauci kuma ga tausasawa bibayi. Ga kau da kai da kara malam komai cikin ruwan sanyi. Mai baka shi yake na gode ba zai bari ka ce in ba. Mazauna Madina na gode ba zan mance me kuke min ba. Fararen ku har baƙaƙen fata ban san guda na yarwa ba. In na tuno da baba Madina ba zan korafin masauki ba. Zai baka har yayi ma canji sannan sa ba kalilan ba. In ya taho ku buɗe Izziya ga malamin mutum sufi. Wallahi Sayyidi Usman halayen kana da ɗan ƙarfi. Dukkan ku in na ce san barka na bar kafa cikin hufi. Ya ƴan uwa mazan ku da mata ban mance ko guda ɗai ba. Ƙarshen madaukakin birni komai isarsa daga darajarsa ba zai kai Madina komai ba. Mai ambatan ma'aikin Allah Hafiz ba zai tsaya nan ba. Sai ya yi sallama da salati gun mai mutunta mai tuba. Ya Rabbana ka ƙara aminci ba mai yawan iyaka ba. Allah ga ƙa'idin fakalai ne mai gurgudu farin duba. Sai gaisuwa ta ƙara kusanci ‘yan ambato masoyana. An san ku ne da manzon Allah kullum da shi kuke kwana. Tarbinku ya ishe su bayani in kun fahimci zance na.